Ashe za mu ga juna, ashe za mu gana, littafi na 50. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alkiyama. Littafin Ashe za mu ga juna, littafin Ashe za mu gana, littafi na 50. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Sabriya aka fara kaiwa part ɗin LTJ, sai sauran kowa suka shiga part ɗin. Bedroom kusa da na shiga suka kai ta kafin suka fice domin kai sauran. Shi bai ma san ma da shigowarsu ba, yana ɗakin bincike yana ba wasu sojoji horo ta online. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sai da ya gama tukunna ya dawo bedroom ɗinsa dan ma ya yi bacci, sai ya ga ɗayan bedroom ɗin nashi a buɗe. Tunani ya fara yi akan waye ya zo buɗe masa, shi dai ya san a rufe ya bar ƙofansa. Zuwansa bakin ƙofar da niyyar rufewa ya yi daidai da fitowar Sabriya tana son ta je ta duba shi. Ja baya kaɗan ya yi, ya tsaya yana kallon ta from head to toe. Rigar bacci ne a jikinta mai haɗe da wando, yana da tsantsi sosai, sai ya yi lub a jikinta, ya yi wani lum ya rufe ya manne ya kamu da abubuwa kan. Tajuju, a ina kake dama? Yaushe kika zo? Ta bashi amsa, ɗazun mamurmanta suka kawo ni. Jinjina kai yayi, miƙa masa ribbon ta yi, tana, "Tajuju, dan Allah ka haɗa min waje ɗaya, na gagara." Bai ce mata komai ba, ya karɓi ribbon ɗin. Ta juya masa baya ya fara haɗa mata gashin, duk da bai tunanin kamu ba, amma ya yi ƙoƙari don gashinta ita kanta ma ba ta iya haɗa su gu ɗaya. Yana dai da tsayi sosai, uwa uba kuma ga tsantsi, in ka kama ƙwacewa yake yi. "Yanzu hankalinki ya kwanta da aka yi auren?" Ya tambaye ta a taƙaice yana tsare ta da ido. Murmushi kawai ta yi masa tana ƙoƙarin juyawa ta koma bedroom ɗin da aka nuna mata a matsayin shine ɗakinta. Riƙo hannuwan ta yi, "Ina za ki je kuma? Ke da aka ce kin zama matata? Eh, ai duk abin da za a yi tare za mu kwanta a ɗaki ɗaya." A shagwaɓe ta ce, "To sai dai kan mu kwana a bedroom ɗina." Girgiza mata kai yayi ya ce, a'a, shi bai yadda ba. "To Tajuju, ai ni ban san ma inda bedroom ɗinka yake ba." Jin abin da ta faɗa ne ya saka shi yin slight murmushi, kawai dai ya tafi ya bar ta a tsaye a bakin ƙofa, domin baya da abin da ya kamata zai yi. Ita ma kuma bata da abin da ya kamata ya, kawai sai dai ta bi shi. Tana tafiya tana hamma dan bacci ne sosai yanzu a idanuwanta. Ko da ta shiga bedroom ɗin ta hango shi yana shiga cikin toilet. Taɓe baki tai tana kallon ɗakin, tana tunanin a ina za ta kwana, yadda shawara kawai dai ta yi ta haye saman makeken gadonsa. Ai kuwa ba a jima ba bacci ya yi awon gaba da ita, tana nan tana kwance a kan gado. Yana fitowa daga wanka ya je gaban mirrorn ta, nan ya hango ta baje, ta baje masa akan gado tana bacci. Girgiza kai yayi, sannan ya kalli time, 10 ake nema a yanzu. Sai da ya gama shirin baccinsa tsaf kamar yadda ya saba, yana tashin kamshi mai daɗi. Ya hau kan gado ya ja blanket ya rufe su, yana ɗan matsawa nesa da ita kaɗan. Ya yi musu addu'an bacci ya shafa mata, sannan ya ɗauki remote ya kashe wutar ɗakin, sai wani haske ne mai multicolor ya dinga fitowa a jikin gado yana ɗan shawagi. Kana gani dole abun ya baka sha'awa. A ɓangaren Ramisa kuwa, ko da aka kai ta bedroom ɗin Ashman, zaman jiransa ta zauna yi saboda few of them ne suke gida. Tana jin buɗe ƙofa ta miƙe zam ta zauna tana gyara rigar baccin jikinta, domin tun shigowarta ta cire hijab ɗin jikinta. Shi san ma bai lura da mutum a ɗakin ba, ya sa kai zai shige toilet dan ya gaji, wanka yake so ya yi, ba tare da tsammanin jin maganar mutum ba, ya ji ta ambaci sunansa. "Ya Ashman." Da mamaki ya kalle ta, thinking of yaushe ma ta zo, sai kuma ma ya tuna maganar Hajjati. Basarwa ya yi ya amsa mata, "Sorry, ban san da zuwanki ba, ai da na kawo miki chocolate." Ya faɗa cikin raha, murmushi kawai ta yi. Deep down her heart ta fi son ta ji ya ɗauki wannan aure a matsayin aure, ba wai zama kawai na dangantaka ko kuma wani abu daban ba. Sun koyar da kanta ta yi tana wasa da yatsun hannunta. Yana lura da yanayinta da kuma ma yadda bakinta yake motsi, sai dai ta kasa magana tana a daburburce. Matsowa ya yi kusa da ita ya riƙe hannuwanta suka zauna a bakin gado. "Akwai abin da kike so sanar min ne? Saboda alama ya nuna akwai magana a wannan bakin naki. So kar ki damu, just go ahead." Sai yanzu ta ji ta ɗan natsu, kafin nan ta saci kallonsa. Oh my God, he's so damn handsome. Haɗa idanuwa da suka yi ne ma yasa ta kauda nata idanuwan gefe, amma shi bai janye ba, sai yawo yake yi da idanuwansa akan kyakkyawan fuskarta yana ta kalla. Cikin sanyin murya ta fara yi masa magana.
Ya Ashman, dama ina son in ji ra'ayinka ne game da wannan auren. Ban sani ba ko akwai wacce kuke dating da ita aka zo aka aura maka ne. To ban san ya ka ɗauki wannan aure ba. Murmushi kawai yayi dan ta burge shi yanayin yadda ta damu da ta ji ya rayuwarsu za ta ci gaba. Da nuna concern ɗinta akan nasa personal life ɗin, tana mai da hankali a kai. Ramisa, kin yadda zaki zauna da wanda iyayenki suka zaɓa miki a matsayin miji? Gyara masa kai ta yi tana ɗaga masa kai alamar eh, ta yadda. To ni kuma a waye da zan yi musu biyayya eh? Ni ban taɓa yin budurwa ba, ban ma san ma ta yaya ake ma magana da mata ba. Ke ni fa gani nake ma busy na ma ba zai bar ina kula kowa ba. Ke yanzu a irin haka tsakanina da Allah in ma ba taimaka min aka yi min aure ba, ai sai in mutu ma a tuzuru. Tun da ya fara magana Ramisa take dariya, dama shi haka yake wani lokacin in ya so yana da abun dariya sosai. Da ƙyar ma ta iya tsagaitawa da dariyarta domin dai yana ta bata dariya a maganganun da yake. Kuma normal shi haka rayuwarsa take. In ya fara yin magana zaka rantse da Allah tamkar abun raha ne. Amma shi haka har a cikin zuciyar shi gaskiya yake faɗi. Under her breath ta ce, "Tab ɗijan. Ya Ashman, yanzu fa kana so ka ce min baka iya tsara mace ba kenan? Ko irin in ka ga wacce ta yi maka ɗin nan baka cewa kana so? Na san akwai mata da yawa suna crushing a kanka." Girgiza kai yayi, "Ni bana da lokacin yin wannan shirme. Sai dai yanzu tunda dai na yi aure, ai dole in yi wa matata ko?" Ya faɗa yana ƙura mata ido haɗe da ɗaga mata gira ɗaya. Kunyarsa ne rufe ta, haka yasa ta rufe fuskarta da hannu. Dariya yayi kawai dai sai haka the same thing ne ya faru tsakanin Ikhlas da Dawud, saboda duk halin su ɗaya, shi da Ashman ba sa da problem ko kaɗan. A ɓangaren CG Sudais kuwa yana zaune a falo lokacin da aka kawo Umaisha, ko daga kai bai yi ba balle ma kuma ya kalle su. Haka suka fice suka bar sa zaune yana danna wayarsa. Umaisha tana zaune shiru-shiru a bedroom ɗin da aka ajiye ta, ta ga CG Sudais bai shigo ba, kuma a falo suka bar sa. Hakan yasa ta zura kafafuwanta ƙasa ta gyara zaman babban hijabinta ta fito falo, yana nan zaune a inda suka bar shi. Tsayawa ta yi daga gefe tana sake-sake a ranta. Jin alamar mutum ba tare da ya kalli inda take ba ya ce, "Lafiya kika tsaya min a kai? Baki ga abu nake yi ba?" Zama ta yi a nesa da shi tana ta tunanin ta inda ya kamata ta ce a ce ta fara yi masa magana. Tun da Ramisa ta faɗa mata wannan shawarar kawai dai zai iya taimaka mata ba kaɗan ba. Ya Sudais, na zo ne in baka haƙuri ne akan abun da yake faruwa, ko kuma in ce akan abun da ya faru a baya. Me ya faru ɗin? Sai da ta lumshe idanuwanta wasu zafafan hawaye suka sauko mata a kunci ganin yadda yake bata amsa, ko kallon inda take ma bai samu damar yi ba, ballantana ma har ta kaddara cewa ya ma nuna cewa ya damu da abun da ta zo da shi. Murya a raunane ta ce, "Na auren da aka yi mana, na san ranka ya ɓaci, ka yi haƙuri." Sai a sannan ne ya ɗago kai ya kalle ta. "Ke ce kika ɗaura auren da zaki zo kina bani haƙuri? Ko yanzu ma kin zo ne ki ƙara min baƙin ciki da ɓacin rai? Tashi ki je ki kwanta, sai da safe." Yana gama faɗar haka ya miƙe ya bar mata falon ya shige nashi bedroom ɗin. Sabon kuka ne ya zo mata, haka ta dinga rera kukanta mai sauti. Har kusan awa ɗaya da shigarsa bedroom amma yana jiyo sautin kukanta. Dafe kai yayi. Yana jin yadda take kuka sai kuma ya ji bai kyauta mata ba. Ba zai iya mata abun da ya yi niyyan yi ba, ko ba komai ƙanwar LTG ce. Ba zai so ya yi mata abun da bai kamata ba, domin in ya ma mata kamar ma ya yi wa LTG ne. Kuma ai bata da laifi tunda dai kamar ma yadda ya ji auren sama to haka ita ma ta ji auren. Kowa ma haka ya ji auren, domin a gabansa ya ji yadda abubuwa suka faru. Bayi da wani zaɓi da ya wuce kawai ya dawo falo ya samu ya same ta. Dawowa falon ya samu ta ɗaura kanta kan kujera tana ta kuka. Tsugunawa ya a gabanta yana taɓa ta. "Me kuma na yi miki da zaki zo kina yi mini kuka? Kin cika min kunne, na gagara bacci. Me matsalar ki? Eh, me matsalar ki ne Umaisha? Bacci ma ba za ki bari in yi ba?" Girgiza masa kai ta yi ba tare ta ɗago ba, ta ci gaba da rera kukanta. Sake dafe kai yayi dan ma shi dai baya son kukan ko kaɗan. "Ki tashi ki zauna mu yi magana." Maƙe kafaɗa ta yi, da ya ga haka ya sa hannu ya ɗaga ta cak ya ɗaura akan kujera. Fuskar ta sharkaf ya jiƙe da hawaye da zufa. Goge mata fuska yayi da hijab ɗin ta, sannan ya cire mata shi ya ijiye mata hijab ɗin a gefe. "Kin san Allah, ranki zai yi masifar ɓaci in ma baki daina min wannan kukan ba." Shiru ta yi, sai ajiyan zuciya da take saukewa. "To yanzu ki gama kukan sai mu yi magana mai muhimmanci, kin ji?" Murya a dashi ta ce, "Ai na gama."
Murmushi da bai yi niyya ba ya sake. Yanzu me matsalar ki da wannan aure? Ko kina son raina ya ɓaci ne? Yi miki shegen dukan da zaki kuka mai kyau. Girgiza kai ta yi. Very good. To be honest with you, ban jin daɗin auren nima ko kaɗan, saboda ban shirya aure nan kusa ba. Kuma ba da irin yarinya irin ki nake so ba. Amma to ya za mu yi? Ƙaddara ya riga ya fata. In dai kina son zaman lafiya da ni, all you need to do is ki daina wannan yarintan naki da shegen barna kamar wata ɓera. Kin ga dai har yanzu ma ina fushi da ke ko na ɓarnar da kika yi min, so be careful. Shiru tai tana nazarin wannan maganganun nashi, kuma ta ji daɗin shawarar Ramisa da ta ce mata kuka zai na kawo mata mafita, cause most of men ba sa son ganin mace na kuka, hakan na sanyaya zuciyarsu. Tun daga shi yanzu ta samu CG Sudais ya iya tsayawa suna magana, inda da ya kore ta ta tafi bata tsaya ta yi wasu kuka ko wani abu ba, to da ba abin da zai samu har ta saurare shi, har ya saurare ta. Okay, tunda ba kya da abin cewa, tashi ki je ki kwanta, ni na fara jin bacci. To, ta ce masa, ta miƙe ta shiga na bedroom ɗinta, tana tafiya a hankali tamkar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Har ta ɓacewa ganinsa yana bin bayanta da kallo. Na san bedroom shi ma ya shiga ya kwanta. Ko da Sagar ya dawo bai shiga bedroom ɗin da yake da tabbacin nan aka ajiye Asmita ba, sai da ya wanka ya gama shirin kwanciya yana baza ƙamshi tukunna ya shiga ɗakin da ya tsammaci zai same ta. Samun ta tana bacci. Ya tsammaci zai same ta tana bacci ne, sai ya ganta a zaune. A zaune ma akan kujera da duka alama zaman jiransa take, fuskar nan nata haɗe, ta yi kuka ne ko ta yi menene oho. Asmi, baki bacci ba? Eh, ya Sagar, kai nake zaman jira, shi yasa ban yi bacci ba. Fatan dai lafiya kike zaman jira na. Sauke goron numfashi ta yi, ya Sagar, Umma ba ta so na, ta tsane ni, ko da yaushe sai ta ci mutunci na, ta ci na mamana. Ni kawai dai mu haƙura da wannan auren kawai, ka sake ni kamar yadda ta buƙata, ko hakan zai faranta mata rai. Nan take yanayin fuskar sa ya canza, ya koma kamar ma bai taɓa sanin wata kalma wai wacce ake nufi ta dariya ba. Haka ya koma mata. Ni kike cewa in sake ki? Saboda kin maida ni ban san me nake yi ba ko? To in ma akwai wannan banzan tunanin a ranki, ki hanzarin cirewa. Wait tukunna ma. Mahaifiyata ce take auren ki koko ne? Shiru tai tana ɗan ja da baya. Daka mata tsawa yayi. Nace ita ce take auren ki ko ni? Murya na rawa tace kai ne. Wallahi in kika kuskura na sake jin wannan ƴar iskar kalmar sakin a bakin ki ko, sai na miki abin da baki tunani ba. Ya ƙarshe magana yana jan doguwar tsaki ya miƙe a fusace. Da sauri ta riƙe hannuwansa, idonta na cike da hawaye. I'm really sorry ya Sagar. Ba na son abin da zai sa Umma ta dinga jin haushinka, har ta yi ikirarin za ta tsine maka. Da sauri ta riƙe hannuwansa, idanuwanta na cika da hawaye. Ka yi haƙuri ya Sagar. Ba na son abin da zai sa Umma ta dinga jin haushinka, har ta yi ikirarin za ta tsine maka. A harzuƙe ce to ke ina ruwanki? Ke za ta tsine wa ko ni? Ka yi haƙuri ba zan sake ba. Don Allah. Bincike hannuwansa ya fita a bedroom ɗin a fusace don ta gama ɓata masa rai. Da wanne zai ji? Da maganar mahaifiyarsa koko da tata? Tagumi ta yi tana da na sani da maganar saki da ta masa, gashi yanzu ta jawo a banza ransa ya ƙara ɓaci. Duk da ɓacin rai ne ya rufe mata idanuwa, tunaninta ta fara yi ta inda za ta ɓullo ma wannan al'amari. Tunani ta fara yi ta yadda za a yi ta bashi haƙuri. Hakan ya sa ta yanke shawarar zuwa nashi bedroom ɗin don bashi haƙuri. Ko da ta shiga zaune ta same shi a tsakiyar gado yana jinginuwa da jikin gado, idanuwansa a rufe. Tun kafin ta iso gaban shi gadon ya cike mata, ya ki fita, ki fita, ki fita a ɗakin nan. I'm sorry ya Sagar. Ban san cewa hakan zai ɓata ma ba. Ta faɗa kamar za ta yi masa kuka. Sake maimaita mata ya ce, Asmi, ki fita ɗakin nan. Kar ki sake ɓata min rai. Ba na son ganin ki. Allah ba zan fita ba, sai dai kam in tsaya a haka. Yanzu dai kanki ake ji. In kin ga dama ma ki tabbata a haka. Ba abin da ya dame ni. Murguɗa masa baki tai cikin son ta kula magananta ta ce wato ma haka za ka yi min ko saboda ka aure ni shine za ka dinga min wulaƙanci. Da Tahir ne ma ba zai min haka ba. Buɗe rinannun idanuwansa yayi ya sauke a kanta. Wani shegen ne kuma Tahir? Da aure na akan kin kike kiran wani gardi Asmita?
Na ce wani ɗan iskan ne Tahir? Ya tambaye ta a zafafe. Ai sai yanzu ta tuna shirmin da ta tafka. Ja da baya ta yi za ta gudu ta bar ɗakin. Cikin zafin nama ya diro akan gado, ya kai mata damƙa a hannu, ya dawo da ita baya. Ya jingina ta da jikin bangon ɗakin, ya mata rumfa haɗe da matse ta a jikinsa. Yana watsa mata rara, ya sake jefa mata tambayan. Na ce waye Tahir, Asmi? Inda inda ta shiga yi, ta ma rasa dalilin da ya sa mata ambato sunan Tahir a gabansa. Murya na rawa sosai ta ce, "Tsohon saurayi na ne, ka yi haƙuri, ba zan sake ambaton sunansa ba. Ya Sagar, kana hurting ɗin hannuna, ka sake ni." No, ba zan sake ki ba. Har sai in kin faɗa min wane ne, ko kuma tsakanin ni da ke a ga waye. Na faɗa maka tsohon saurayina ne, me kake son ji bayan wannan? Dan zuwa yanzu ma ya sa ita ma ta fara hawa. Tsuke fuska ta yi ta kalli gefe. Cizon lips ɗinsa yayi yana ƙurawa nata ɗan ƙaramin bakin idanuwa wanda ya sha lipstick. Hannu ya sa ya juyo da fuskar ta, ya riƙe haɓarta yana kallon yadda take ta avoiding haɗa idanuwa da shi. Na haramta miki kiran sunan wani ɗa namiji da ba ɗan uwanki ba. Kina matar aure, me haɗin ki kuma da su? Slowly ta ce, ba komai, kawai bakina ne ya suɓuce, amma ban san lokacin da na faɗa ba. Yadda take magana a hankali tana turo baki ne ya narkar masa da zuciya. Lokaci ɗaya ya ji jikinsa ya mutu. Yatsansa ɗaya saka yana shafa bakin shi. Wannan shine bakin da ya kuskuren kiran sunan wanda ba muharraminki ba. Gyaɗa kai tai. Well done. Dole kuma ya karɓi hukunci daidai da abun da ya aikata wanda ba daidai ba. Yana gama faɗar haka ya haɗe bakin su waje ɗaya yana tura harshensa a cikin bakinta, giving her hottest kiss. Dakatawa ya da ya ja da baya yana ƙura mata idanuwa sosai. Sai sun koyar da kansa ƙasa. Sai sun koyar da kanta ƙasa ta yi. Tana mamakin wai dama haka Sagar yake? Tana tunanin ya aka yi ma ya iya. Har ma to, Azmita tana wannan tunanin dai ba tare da ta ankara ba. Bata gama wannan tunanin ba ta ji ya zare mata hijab ɗin jikinta ya ajiye ta a ƙasa. Wani dogon numfashi ya sauke lokacin da ya arba da kyakkyawan suran jikinta da ke sanye cikin kayan bacci. Rigar bacci ya lafe a jiki sai ya bayyana duk wani shape ɗinta a fili. Ga wani ƙamshi da take yi mai tada hankali. Ya fi minti 2 yana ƙare mata kallo kamar yau ya fara ganin ta a rayuwarsa. Takawa ya je ya ji shi a jikin mace. Ya isa inda take tsaye manne da jikin gini, ya rungumo ta a jikinsa, ya saka kanshi a dogon wuyanta yana shakar ƙamshin jikinta. Ɗayan hannuwan kuma yana dawo da shi kalle abun nan nata, hips ɗinta zuwa tula-tulanta da suke tsaye. Ƙafanta ne ya fara rawa kamar za ta faɗi jin wannan baƙon al'amari da yake ƙoƙarin faruwa da ita. Ganin tana ƙoƙarin faɗuwa ne yasa ya ɗauke ta cak, bai tsaya da ita ko ina ba sai a tsakiyar gadonsu. Switch ɗin ɗakin da ke gadon ya danna, nan take ɗakin ya durmuye da duhu, sai kuma wani bilin haske da ya haske ɗakin, duk dama ba shi da wani haske sosai. Miƙewa a kan ƙoƙarin yi ya sa hannu ya mayar da ita ta kwanta, ta ƙara ƙoƙarin miƙewa ya ƙara mai da hannu ya kwantar da ita. Ƙasa ƙasa ta ce, ya Sagar, what are you trying to do? Cikin kasala ya ce, ina son yi miki punishment ne yadda ba za ki sake kiran sunan wani ba. Bai ba ta wani damar sake magana ba, ya haɗa bakin su da nata ya ci gaba da kissing ɗinta yadda ya so. Hannu ya saka yana shafa ƙirjinta da babu brassiere sai zallar rigar bacci. Zare shi yayi ya raba ta da shi, daga ita sai bum short. Ta yi saura babu komai, daga ita sai ɗan wannan wanda ya ɗan tare abun nan ɗin. So sai yake romancing ɗinta, musamman ma tula-tulanta da ya fi ƙauna, gaba ɗaya runguman su yake yana shafa su yana ɗan kakkama su kaɗan kaɗan. Gaba ɗaya ya gama burkicewa, ya kai ƙololuwa wajen buƙatuwa da ita, domin dai da ya ji taushi da laushin nono hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba. Ita kanta jikinta sai da ya mutu, duk wani budurin da yake yi jinsa kawai yake yi, wani yum yam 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 take ji a jikinta wanda ya sake ba da gudumawa wajen kashe mata dukkan wani gaba na jikinta. Ji take gaba ɗaya ta gama narkewa ta daskare, kawai ji take kawai sauran kawai dai abubuwa su ci gaba da faruwa. Zura hannuwansa ya cikin bom abun nan ɗinta ya fara missing abun nan, ya fara messaging headquarter ɗinta da ɗan abun nan nashi. A haka ya ci gaba da abubuwa, hannunsa ta yi ta riƙe da ƙarfi tana jujjuya kai alamar a'a ya bari kar ya taɓa can. Wayyo Allah, ta rasa inda za ta saka ranta tsabagen abubuwa. Dabara ya yi ya zame hannun nata ya ci gaba da abun nan na headquarter ɗin, directly ciki kawai ya sa hannu da.
Yatsansa na tsakiya yana wasa da wajen. Abin da ya ji a wajen ne ya dakatar da shi with shock. Abin da bai taɓa kawowa a ransa ba shine ya ji. Ko shi ba doctor ba ne zai fahimci abin da hannunsa ya taɓo, balle kuma he is a medical doctor, dole ya fahimci hymen, wato fatar budurci. Ya ji shi yana nan a wurin, alamar ƙofar nan babu wuri. Sake shafo wajen yayi da kyau, ta yi ƙara kaɗan. Cire hannuwan yayi yana kallon yadda take squeezing fuska, raba ta yayi da iya jikinsa yana mamaki ya aka yi yarinyar nan wurin yake rufe. Duk da babu yalwatacciyar haske a ɗakin, amma suna kallon fuskar juna domin yatsarsa da ya saka ya tabbatar masa da cewa wurin na a rufe yake. Asmi, bana son tambayar da zan yi miki ya ɓata miki rai, amma dole sai na yi miki wannan tambayar kamar komai ya ci gaba da faruwa. Shiru tai tana kwance akan filo. Shin wani abu ya taɓa shiga tsakaninki da wani ɗa namiji? Girgiza masa kai ta alamar a'a, bai taɓa ba. Har a cikin ransa ya gamsu da abin da ta faɗa masa, tunda da shi shaida ne da abin da ya ji. Amma ta yaya hakan ya kasance? Domin ya san ba shi kaɗai ba, ya yi imani da Allah kowa na gidan baya musu kallon ma 'yan mata ne su, tunda kowa ya san daga inda suka fito. Gidan karuwai, kuma a cikin karuwan ma suna ɗaya daga cikin masu lasisi. Ko hakan ta yaya ya kasance? Ko yaya abubuwan suke? Oho. To, ko ma menene dai, mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wannan dai ya dakata a nan wurin littafi na 50, sai mu haɗu da ku a littafi na 51 domin jin yadda abubuwa za su ci gaba da tafiya ko. Har kullum ni ne naku shugaban bare-bare na duniya, Sadiq Namiji One.